Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ku kira min Yakubu, ya faɗa a sanyaye kanshi a sunkuye. Domin yanzu ya fi jin kunyar kanshi da na iyayen Ruman sama da komai a rayuwar shi. Bai san wane irin uba ne shi ba, bai san wane irin kaka ne shi ba. Ya ƙuntata mata, ya ƙuntata wa iyayenta. Tabbas akwai rashin adalci. Bayan mintuna 20 suka shigo tare, zama ya yi sannan ya ce mishi, Alhaji ga ni, me ya sa da na kori Rumana ba ka damu ba? Sunkuyar da kai ya yi tare da yin shiru, jikin shi yana rawa. Sake maimaita tambayar ya yi. Sunkuyar da kai ya kuma, sai lokacin ruwan hawaye yake zuba daga idanun shi. Baka ji me na ce ba ne? Alhaji, kai mahaifina ne. Kai na fara samu kafin ita. Dan na sadaukar da ita saboda laifinta, kuma babu wani kuskure. Yakubu, kana riƙe da ni amma ka iya ɓoye soyayyar ‘yarka saboda ni? Alhaji, kai mahaifina ne, ita kuma ‘yata ce. Hakan ne ya sa ka danne haƙƙinta? Alhaji ya ɗago kai idanun shi yana zub da ƙwalla saboda bai da abin da zai kuma kare kanshi. Me ya sa a lokacin baka gaya min gaskiya akan yadda na so kaina ba? Ya kuma tambayar shi. Zube gwiwar shi a ƙasa yana share ƙwalla tare da jin wani irin tulin kunya ya rufe mishi idanu. Ka gafarce ni. Ita yarinyar za mu roƙi yafiyarta. A'a Alhaji, ba za mu roƙe ta ba. Kuskure ne babba, in ji Alhaji Babba Gombe. Aiki ne ya yi masifar shan kanshi, bai da lokacin zuwa ko'ina duk da ya yi sati 2 a gidan hutun amarci. Amma fa ya yi hutun nan a cikin gidan ba, domin kullum yana wurin jama'ar shi yana taimaka musu. Sannan kuma ya ƙi zaman gidan ne saboda fitinar Darra. Domin tsakaninta da Allah take nuna ƙwalamarta a kan shi. Ga shigar banza, don ma ya yi wa Adam iyaka da cikin gidan shi saboda bai san abin da zai gani ba. Da ƙazantar da Darra take yi. A gajiye ya shigo gidan tana sanye da wata half gown na Ankara da ke Allah ya yi mata diri mai kyau. Rigar ta zauna a ƙugunta cas. A hankali take saukowa tana kallon shi. Idan ba ta yi ƙarya ba, yau kwana 2 rabon da ta gan shi. Hasali ma lokacin da yake tashi take sharara barcinta. Ko kafin ta fito sai dai ta ga short note na ya tafi aiki. Tsayawa ta yi tana kallon shi, shi ma kallon mamaki yake mata domin bai san me ta je yi a part ɗin shi ba. Shi mutum ne da yake matuƙar kiyaye zaman shi da kowa. Bai damu da ya yi maka bincike ba, hasali ma shi bai cika azarbaɓi a rayuwar mutane ba. Ko don ya kasance na musamman ne oho, amma bai ji daɗin yadda ta haura part ɗin nan ba domin akwai ɗakin da yake adana wasu bayanai na mutanen da ya musu aikin jinnu. Tattara girar shi ya yi tare da ƙura mata ido. Ka yi haƙuri ya Imam, na shiga ganin part ɗin ne domin sun fi dacewa da ni. A hankali ya wuce ta bai ce mata komai ba. Dama kuma ta san bai zama dole ya amsa mata ba. Don haka ta wucewarta ita ma ɗakinta tare da buɗe wardrobe ɗinta. Ta ɗauki kayan da uwarta ta bata ta dawo gaban madubi ta kunce. Sannan ta zurara masayin ta saka a idanunta. Sannan ta maida shi bayan ta kwaɓa wanda za ta saka a gabanta. A hankali ta sauya kayanta sannan ta shiga banɗaki ta saka na gabanta. Ta fito a hankali ta nufi ɗakin shi. Daidai zai shiga wanka ta shigo mishi. A fusge ya ɗago kai suka yi ido huɗu. Wani cika mishi ido ta yi, as long as you wish, haka abin ya kasance. Ƙura mata ido yana jin wani maganaɗisu yana fusgar shi gare ta. Wani uban karsashi yake ji a kanta, ɗauke kai ya yi kamar munafiki. Amma still yana son kallonta domin wani irin kyau ta yi mishi. Wani irin taku take cikin yauƙi da kwarkwasa, ga wani iya yi da take yi kamar tsohuwar karuwa. Buɗe mata hannu ya yi, yana jin kanshi yana juya mishi, a hankali ya zube da ita a gadon. Duk da ƙasan zuciyar shi baya jin komai, amma a kan shi sai ya ji yana masifar buƙatar ta. Bai cika mai da hankali a kan hakan ba, amma baki ɗaya yau sai da ya ji yana masifar ƙaunar taɓa ta. Don haka he cannot wait to get her. Ya fara yamutsa ta kamar zai dafa ta ɗanye. Sai ya ji gabaki ɗaya yana buƙatar kasancewa da ita. Hakan ce ta faru domin kwallin irin na miyagun mutane ne, mata masu bin maza da kuma mata masu bin mata, ko masu bin maza aka yi shi. Sai ga shi daga ganinta da Kwallin ya ji baki ɗaya yana buƙatar ya ji yadda take. Ai kuwa da ya bi ta abubuwa suka kankama, musamman da ya kasance cikakken namiji. Amma ita ta ɗauka shi ne ending of the world, domin ba a taɓa mata irin wannan abun ba. Ta wahala sosai a hannun shi, shi ma kuma ya san ita ɗin ba ta taɓa haɗa shimfiɗa da wani ɗa namiji ba sai shi. Ga shi abin da ta haɗa mishi da ƙarfin abin da yake da ta saka, sai da ya yakice kanshi da addu'a da kiran sunan Ubangiji. Sannan ya ji ya fara dawowa daidai. A hankali ya miƙe, kanshi na sara mishi, banɗaki ya shiga ya wanka tare da gyara jikin shi ya fito. Ya saka doguwar rigar shi ya fito, ya same ta har ta yi bacci. Buga fulo ɗin da take kai ya tare da ƙura mata idanu, ba laifi tana da kyau ɗan kaɗan. A hankali ya tsinci kanshi da shiga banɗaki ya haɗa mata ruwan zafi, sannan ya fito ya samu tana ƙoƙarin tashi zaune. Cikin mutuwar jiki ya isa gabanta tare da saka hannun shi. Ya ja durowa ɗin da take kusa da inda take ya janyo a hankali. Ya ɗauko wani ƙaramin torch. A yunƙurin shi na dubawa ya ga ƙalau take, "Meye kika saka haka?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Ɗauke kai tai tana jin wani irin ƙwalla na cika mata idanunta. "Tambayar ki nake." Ya daka mata tsawa. Wani gigitaccen kuka ta saka mishi tare da kame jikinta har da haɗe ƙafarta tai ta fara ture hannun shi. "Ka ƙyale ni, cire hannunka a jikina, ba na so." Ta gigita shi da kukanta don dama tana son ta yi covering abin da yake tambayar ta. Kuma ganin yadda take kuka ya sa shi ɗaga kafaɗar shi ya ce, "Ke kika sani, idan kika lalata a kan idanunki zan ƙara aure na kwanta da ita, babu yadda kika iya." Jin hakan ya sa ta saki wani irin kuka mai bala'in cin rai ta ce mishi, "Yau ne daren farko na da kai amma kana gaya min maganar da ta fito bakinka. A madadin ka taimaka min shi ne kake gaya min maganar da za ta kashe ni har lahirata. Ka san za ka ƙara aure, me ya sa ka kwanta da ni? Wato za ka gwada min halinku na maza, shi ne bari ka gaya min hakan ko? Na gode, ni ce na biyo ka shi ya sa za ka tozarta ni." Jikin shi ne ya yi mugun sanyi kuma take ya hango rashin kyautatawar shi. Da haka ya rungume ta tare da nufar banɗaki da ita. Ya kuma ji a ranshi ko da ba zai so ta ba, ta cancanci ya kula da ita. Don haka ya shiga ririta ta. A ranar ma a gida ya yi sallar magariba da isha'i. Domin wani irin kulawa yake ba ta, musamman da ya ga yadda bedsheet ɗin da suka yi komai a wurin ya lalace. Nan ya ƙara jin ta samu matsayi a ranshi duk da ya san wace ce ta haife ta. Bai sani ba ko wannan azancin da Bahaushe ya ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe zai faru, ko kuma Hausan nan ne da ake cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. Matuƙar Darra ba ta ɗauki halin Hajiya Rushidiyya ba, to tabbas zai ce ya yi dace da matar da zai zauna da ita ko da ba ya son ta. Amma matuƙar ta ɗauko halin uwarta, ba makawa za su gauraya da juna, domin ba zai lamunci a lalata mishi tarbiyyar gidan ba. Don haka zai saka idanun shi a kan gidan shi domin ba zai ɗauki nauyin da ba zai sauke shi ba. Washegari da ya tafi masallaci, bayan idar da sallah ya kalli Hashim. Murmushi suka sakar wa juna sannan Hashim ya ce mishi, "Na gaji da zaman gida, ina son na fara aiki a cikin asibitin nan ko da shara ne." Ya faɗa a sanyaye. Tausayin shi ne ya cika zuciyar Dr. Hayat sannan ya ce mishi, "Ka fi ƙarfin shara. Za mu nema maka wani aiki dai amma shara ba naka ba ne." Cikin ƙasƙantar da kai ya ce mishi, "Dr. Hayat, a dai duba, ba wani abu ba ne ba, kawai ina son na rage zaman ne. Ina yawan tunani ne kuma Dr. Nu'aim ya gaya min yana shafar lafiyata, shi ya sa zan fara aikin." Gabaki ɗaya ya cika zuciyar Dr. Hayat da tausayi. Babban mutum da shi yana ƙasƙantar da kanshi, kuma ya yi imani da Allah da a ce yana cikin ahalin shi ba mamaki da ya wuce inda ake tsammani. Kuma daga yanayin shi kawai yake ƙara tabbatar mishi daga babban gida ya fito a lafuzan shi. Iya mu'amala da mutane, rashin shiga damuwar kowa, wannan ɗabi'a ce ta nagartattun mutane. Shi ya sa shi ma Dr. Hayat yake masifar girmama shi domin bai mishi kama da mutanen banza ba, sannan a gefe guda yana mishi kallon kamar babban yayan shi, shi ya sa yake masifar ƙaunar shi. "Ina ganin next week zan tafi Yola, ba zan wuce kwana 2 ba zan dawo, don ma sun neme ni ne."
In ji Dr. Hayat. Ayya, Allah sarki, kamar na taɓa jin sunan garin. Ya faɗa yana kallon Dr. Hayat. Can kuma ya sunkuyar da kanshi, na taɓa jin sunan garin amma ban san ta inda yake ba. Allah ya kiyaye hanya. Ya faɗa cikin sanyin murya. Ayya, babu komai. Ai ba yanzun ba ne tafiyar, da sauran lokaci, idan zan tafi zan gaya maka. Tashi mu tafi gida. Miƙewa ya suka fita tare suna taɓa hira. Rabin hirar a kan garin Yola ce da yake ta maimaita sunan garin har Dr. Hayat ya sauke shi. Sannan ya wuce ya shiga gidansa. Wani irin shaƙuwa da mutunta juna ne ya shiga tsakaninsu, musamman yadda Hashim yake ganin alfarmar da Dr. Hayat ya yi mishi. Komi a duniya da me zai saka mishi? Allah ya ba shi abin da zai saka mishi, Allah ya ba shi abin da zai biya shi da shi, domin ya yi mishi komi. Yola. Baki ɗaya Alhaji Babba ya tara kan yaran shi da kuma jikokin shi ya musu nasiha da yadda suke tsangwamar Ruman. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, wasu sun ji ne amma bai zama dole su ɗauki abin da ya faɗa musu ba. Kawai dai sun ɗauki hakan a matsayin wasiya yake musu, tunda ciwon shi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya sa suka faɗi hakan. Sai ƙananun magana suke a kan me zai tara su a kan Umma Ruman. Duk yana jin su amma babu wanda ya iya da su. Don haka ya ce musu, idan na ji sauƙi zan neme ku a kanta domin ba na son shirme. Ganin hakan ya sa kowa ya miƙe ranshi babu daɗi. Amma na sha zagi, duk da da yawansu zuwa suke ba sa kwana, amma sun ji babu daɗi yadda aka tara su a kan Umma Ruman. Washegari kamar ba zan zo duba su ba haka na daure na shiga da sallama. Gudun kar ya tozarta ni ko su tsinka ni ko abokan aikina ban gaya musu kakana bai da lafiya ba. Kawai dai na zo ne duba shi, still ba wani abu ba ne ya haɗa mu, but ya yi laushi kamar ba shi ba. Sun ce ranar Laraba likitan zai zo. Na gaya mishi haka. Ɗago kai ya yi yana kallo na, ba ki tsane ni ba? Ya tambaye ni a sanyaye. Murmushi na yi domin ya ba ni dariya da tausayi. A'a, ban tsane ka ba. A kan me zan tsane ka? Kai kakana ne. Idan muka ɗauki faɗin Annabi Ibrahim, kai ubana ne. Don haka ka bar ɗaukar kalmar tsana. Fahimta fuska ce. Allah ya miki albarka. Ya faɗa muryarshi a raunane, miƙewa na yi a hankali tare da nufar waje. Na ce mishi zan koma bakin aikina, kar su ga ban dawo ba. To Allah ya baki sa'ar rayuwa. Amin, na faɗa tare da nufar waje, baki ɗaya sai na ji kuka ya zo min domin ban taɓa zata zai sauko da wuri ba. A nan nake gaya wa oganmu kakana bai da lafiya ashe. Bayan an tashi ya gaya wa 'yan ofis ɗin da muke. Da yake muna mutunci sai ga su sun shiga har sun gaishe shi oganmu har da alkhairi. Sai ranar Talata da na je Alhaji yake gaya min ina zaune ciwon cikin shi ya taso mishi sosai. Sai ga ni ina kuka wiwi na rasa me ke min daɗi a rayuwata. Dole na kuma tafiya har ofis ɗin babban likitan asibitin muka yi magana da shi. Ashe kafin na je su Daddy da Baffa sun je. Bai wani damu ba amma ina zuwa ya ga hoton shaidar aikina kawai sai ya kira likitan har da maraice fuska kamar zai yi kuka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa na gode sosai, ni kai wa alfarma, na gode dakta. Taɓe baki na yi a raina na ce ba mamaki jibgegen tsoho ne ake wani karya mishi wuya tare da tila mishi ƙasa. Banza da shi ya zo ya duba min kakana kar ya mutu. To kin ji yadda muka yi da shi, zai biyo jirgin ƙarfe 5, da fatan na yi miki ƙoƙari ko? Ya tambaye ni. Na gode sosai dakta. Ba zan taɓa mantawa da abin da ka min ba. Babu komai. Ai abokan aikinki su ne suka ƙara gaya min wace ce ke, don haka kar ki damu. Wallahi sai na ji kunya ta kama ni. Cikin nutsuwa na ce mishi na gode sosai dakta. Sannan na baro ofis ɗin. A hankali nake tafiya ina jin wani irin yanayi yana shigata kamar an ce na kalli ƙasan bishiya. Ajiyar zuciya na sauke fuskata ɗauke da fara'a. Yana waya ne, a tsakaninmu akwai nisa, don haka ina hango shi kafin na isa wurin. Wata kyakkyawar mace ta sha gabana. Ke daƙiƙiyar ina ce? Ke jahilar ina ce? Wawiya ballagaza mara kamun kai. Kin ga namiji kin tsaya kina wani rawar jiki za ki tafi gare shi. Ban san meye matsalar bil'adam da wasu jinsin ba. Ta faɗa hakan tare da jan tsaki sannan ta bar wurin. Ina tsaye kamar status na ji an dafa ni. A mugun tsorace na kalle shi ina zare idanu. Shahid, ba ka ga wata mata a nan ba? Ba ki da lafiya. Ya faɗa min tare da sa ni a gaba muka tafi. Kamar wani raƙumi da akala har ɗakin shi. Ofis ɗina ya kai ni. Sannan ya tafi. Da muka tashi ɗakin Alhaji Babba na nufa. Bayan mun yi hira muka koma gida da Shahid.
Ƙarfe 10 ya wuce kaɗan aka buga wa Baffa ga likitan a kan Alhaji Babba. Duk suka watse domin ana gaya mini wani masifaffen barci da ciwon kai ya hana ni tafiya. Gombe, shi da Adamu ne a motar aka kira su na lokacin yana ƙumbiya-ƙumbiya aka gaya musu matsalar Alhaji Babba. Shiru ya tare da zurfafa tunani. Kai ni gida na haɗa kayana, zan tafi Yola yau insha Allahu. Ba musu muka nufi gida, ya haɗa komai nashi sannan Adam ya kai shi airport. Don Allah ka kula da Hashim kafin na dawo. Wannan shi ne dalilin da ya sa shi zuwa babu shiri saboda suna ta kiran abu babu iyaka kuma roƙon shi suke. Zama ya bayan ya addu'o'i sannan wani irin ƙaunar dattijon ne yake yawo a ranshi. Wani irin kallo yake mishi kamar ya ga Modibbo. Zama ya bayan ya miƙa wa Alhaji Babba ruwan sannan ya ce mishi, ka gode wa Allah kana tsaye a kan ibada da addini. Amma yadda aka kame kayan cikinka sai wani ba kai ba. Shiru ya ɗakin ma ya ɗauki shiru kafin ya ci gaba da cewa za ka koma gida domin aikinka ba na asibiti ba ne, na gida ne. Idan da hali mu je can ne maka magani, zai fi sirri da rufin asiri ko? Ya tambaye shi yana ƙare mishi kallo. I wallahi likita. Ya faɗa yana jin kamar ana taɓa mishi kayan cikin shi sosai yake jin ana warware abu. Don haka ya fara zufa kamar wanda aka yi sukar shi a kan ɗakin girki domin wani irin zufa ne yake ta faman karyo mishi. A hankali ya miƙe tare da cewa yanzu mu bar nan saboda kar hankalin sauran majinyata ya dawo kanmu. Fita Baban Ruman ya yi aka dawo da motar shi daidai ƙofar ya fito ya taimaka aka fito da Alhaji Babba aka saka a mota. To dakta, ya za mu yi? A ina kuke? Ya tambayi Baban Ruman. Muna Mubi ne. Muna Mubi ne. Ya ba shi amsa a taƙaice. Ok babu. Ok Abba, ku je, zan ƙarasa duba wasu marasa lafiyan domin ina son gobe insha Allahu na koma gida. To babu damuwa, ga lambar wayata nan, in ji Baban Ruman. Karɓa Dakta Hayat ya gama abin da zai yi sannan ya miƙa mishi wayar. Ƙara ta yi a hankali Baban Ruman ya ɗauka. Hello Ruman, za mu tafi gida, likitan ya zo. A'a, ki bar shi kawai. Kashe wayar ya yi bayan ya ce wa mahaifiyarsa ta shiga motar. Suna barin asibitin Dr. Hayat ya bi motar da ido tare da rintsawa. Dan shi ya san abin da yake gani. A hankali yake takawa, wayar shi ce ta yi ƙara, a hankali ya ɗauka tare da kaiwa To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.